Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na 17. Wajen allura biyar suka yi min sannan aka saka min ruwa. Shi ma ruwan da suka saka min sai da aka zuba wasu allurai a ciki. Bayan an gama yi min allurar sai ɗayan likitan ya ce za ta daɗe tana bacci. Sai ta yi kwana 2 ko 3 tana wannan baccin, sai dai lokaci-lokaci za ta dinga buɗe idonta sai ta koma baccin. Don haka kar a dinga yawan hayaniya kuma kar a bar 'yan dubiya su dinga damunta. Ya gama rubuce-rubucensa sai ɗayan likitan da yake tsaye a kaina, wanda tun da suka fara yi min gwaje-gwajen bai ce komai ba, sai a lokacin ya ce, waye mijinta? Kafin Salim ya yi magana Al'amin ya ce gani. Salim da Mama suka haɗa ido cikin mamaki. Ke ce babarta? Likita ya kuma tambaya. Eh, ni ce. To ke da mijinta ku zo ofis ɗina ku same ni. Yana gama faɗin haka ya kaɗa kai ya fita. Mama da Al'amin ne suka yi sallama suka shiga ofis ɗin likitan. Shi ma Salim kasa haƙura ya yi sai da ya bi su a baya. Yana zaune yana rubutu a ofis ɗin, jin sallamar su ya sa ya ajiye biron tare da amsa musu sallamar. Sannan ya latsa wayar sadarwar da ke kan teburin da ke gabansa ya faɗi wasu kalmomi da Turanci a gajarce. Bai yi minti 3 da ajiye kan wayar ba nas ɗin ta ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin ta shiga. Ta ɗan rusuna don girmama likitan sannan ta miƙa masa fayil ɗin. Bayan ya karɓi fayil ɗin ta juya ta fito tare da rufe ƙofar ofis ɗin kamar yadda ta same ta da farko. Likita ya buɗe fayil ɗin ya ɗan jima yana duddubawa, sannan ya ɗago ido cikin sanyin jiki ya kalli Mama da Al'amin. Kai ka ce kai ne mijinta ko? Eh, ni ne, Al'amin ya faɗa a gaggauce. Ke ce mahaifiyarta ko? Kafin Mama ta yi magana Salim ya ce eh, ita ce. Kai kuma fa menene naka? Likitan ya tambayi Salim. Ni ƙaninta ne, ni nake binta. Likita ya girgiza kai ba tare da ya yi magana ba sannan ya ce, daga dukkan alamu Fadila ta gamu da wani ɓacin rai na farat ɗaya, don tsananin ɓacin rai da firgita da ta yi gashi har jininta ya yi ƙasa. Kowane lokaci daga yanzu za ta iya yin paralysis ko ma ta rasa rayuwarta gaba ɗaya. Zumbur Al'amin ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune ya dafa kai tare da yin salati cikin shaƙewar murya. Mama kuwa girgiza kai ta dinga yi tare da maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba kakkautawa. Shi ko Salim cikin rawar murya ya tambayi likitan da cewa to dakta, yanzu meye abin yi? Likitan da kansa ya kamo hannun Al'amin ya zaunar, sannan ya ce ina so ku nutsu ku zama masu tawakkali. Idan Allah ya yi tana da sauran kwana a gaba sai ku ga ta samu lafiya. Likitan ya ce yanzu ina so na sani me kuka yi mata ko kuma me yake damunta da har ta faɗa cikin wannan hali haka, meye matsalar ta? Duk suka yi tsuru-tsuru na tsawon 'yan mintuna ba tare da sun iya cewa likitan komai ba. Likitan ya yi ɗan gajeren murmushi tare da girgiza kai. Sannan ya ce ba damuwa, tana iya yiwuwa matsalar tata ba wacce za ku iya gaya wa kowa ba ce, don haka ba za ku iya gaya wa kowa ba, saboda haka ba zan takura muku ba sai kun gaya min matsalarta. Amma ina so ku sani ciwon da za a ce jinin mutum ya yi ƙasa ya fi wanda za a ce jinin mutum ya hau illa. Don shi ba wuya ka ga mutum ya rasa wani ɓari na jikinsa. Don haka shawarar da zan ba ku shi ne, idan Allah ya ba ta lafiya duk abin da kuka san yana damunta ko tana so ku yi ƙoƙari ku yi mata. Ya kalli Al'amin ya ce kai kuma tun da kai ne mijinta kusan koyaushe tare kuke, idan ka san kana yi mata wani abu da ba ta so to tana da wata matsala da kai, ka yi ƙoƙari ka daina. Ba don komai ba sai don ta hakan ne za a ceci rayuwarta. Insha Allah za a yi yadda ka ce likita, Al'amin ya ce. Likitan ya ce to Allah ya ba ta lafiya. Sannan ya rubutu a wata takarda ya miƙa wa Al'amin. Ga wannan magungunan da allurar, a yi ƙoƙari a siyo su, suna da kyau sosai. Sai dai akwai su da tsada sosai, don a nan garin ma a gurin sai da magungunan mu ake samu, shi ma jiya ya ƙare. Mun yi odar magunguna ba su zo ba. Amma in zai yiwu akwai gun sai da maganin abokina a Abuja yana da shi. Idan da hali sai a siya a can. Kafin likitan ya ƙarasa bayanin Al'amin ya ce sai ka rubuta min sunan gurin da unguwar sai na bi jirgin 6n yamma na je na siyo. Ok, bari na rubuta maka, likitan ya ce. Ya buɗe wardrobe ɗin da ke gaban teburinsa ya ɗauko complimentary card ɗinsa ya yi rubutu a bayan katin ya miƙa wa Al'amin. Al'amin ya karɓa ya duba.
Sannan ya ce, ai na ma gane gurin da yake, a Abujan nake zama. Ya kalli agogon hannunsa, 5:40 na yamma. Ya miƙe tsaye da sauri ya kalli Mama ya ce, Mama, bari na je yanzu don jirgin Abuja zai tashi 6:30 na yamma. Insha Allah ina sauka maganin zan siya na juyo a yau, ko zuwa 11n dare ne idan na samu jirgi. Salim ne ya yi wa su Gwaggo Yahaya da Gwaggo Larai waya ya gaya musu rashin lafiyata. Kafin 8 ɗin dare duk sun halarta a asibitin. Kowa na cike da mamakin yadda ciwon ya kama ni farat ɗaya, haka da ƙarfi. Tunda suka je har suka tafi ina bacci, magana ma sai a hankali suke yi, don bin umarnin likita da ya ce kar a yi hayaniya, don kar a tashe ni. Sai misalin 10n dare suka yi sallama za su tafi, amma ban da Gwaggo Larai, ita a guna za ta zauna, ta ci gaba da jinyata. Mama na ma Salim duk gida za su tafi bisa dokar asibitin da ba sa son mai jinya fiye da ɗaya. Shi ma don sun san 'yan uwan mai jinyar ba yadda za su yi idan suka ce su bar mara lafiyar shi kaɗai, tunda ma'aikatan jinya ne suke yi wa mara lafiyar komai. Sun fito daidai ƙofar ɗakin da nake da zummar tafiya gida, sai suka hango shi ya dumfaro ɗakin yana tafiya gudu-gudu, sauri-sauri, yana sassarfa. Har ka dawo? Mama ta tambaye shi. Eh, na dawo, da yake jirgin da ya kai mu shi ya yi hutun awa 1.5 a ƙasa ya juyo. Da na ji zai juyo sai na yi sauri na je na siyo maganin na dawo. Don na ɗan daɗe a cikin jirgin kafin lokacin tashinsa ya yi. Bari na kai wa likita maganin sai na zo na kai ku gida, Al'amin ya ce musu. Shi kansa likitan ya yi mamakin ganin yadda Al'amin ya yi saurin zuwa Abuja siyo maganin. Lallai wannan yarinyar ta yi sa'ar mijin da yake ƙaunar ta matuƙa, likitan ya faɗa a zuciyarsa. Bai san maganar ta fito fili ba, sai gani ya yi Al'amin ya girgiza kai yana murmushi. Sannan ya ce, ƙwarai kuwa ina matuƙar ƙaunar Fadila. Zan iya yin komai domin na ceci rayuwarta. Da kyau, dama haka ake so miji ya dinga kula da haƙƙin iyalinsa sosai. Haka dai suka tattauna da likita sannan ya yi sallama da likita. Sai da ya kai Gwaggo Yahaya gida sannan ya kai Mama da Salim gida. Shi ma ya yi sallama da su ya tafi masaukinsa. Dama su Fadila sun riga tafiya da yake tare da mazajensu suka zo suka tafi. A gida kuwa, da kansa Salim ya shiga ɗakin Mama ya same ta zaune a gefen gado. Ta buga tagumi da hannuwanta da alama ta faɗa zazzafan tunani. Mama, baki kwanta ba? Salim ya tambaye ta. Sai da ta ja goron numfashi sannan ta ce, Salim, ai ba na jin zan iya bacci yau. Salim bai yi magana ba. Sai da ya koma gefen gado kusa da ita sannan ya ce, addu'a za ki yi mata Mama, insha Allahu za ta samu lafiya. Mama, na san rashin lafiyar Fadila ne yake damunki. Ni ma ya dame ni Mama, kuma na san abin da ya tayar mata da hankali. Maganar da Al'amin ya yi na cewar yana son ta ne ya sa ta cikin wannan halin. Cikin numfasawa Mama ta ce, haka ne, ni ma na san haka ne. Ga shi shi kuma yaron ya shishshige mana da yawa yana kyautata mana daidai gwargwado. Haka ne, Salim ya ce, sannan ya kuma cewa, amma duk da haka dole mu san hanyar da za mu gaya masa da ya saurara da zuwa, domin ta haka ne Fadilan za ta fi samun natsuwa. Ina ganin gobe da safe idan ya zo sai ki yi masa bayani, tunda ya ce zai zo ya kai ki asibitin. To haka ne, amma ina jin nauyin yaron wallahi, in ji Mama. To Mama, duk nauyinsa da kike ji ai ya zama dole a gaya masa, tunda muna son mu ceto rayuwar 'yar uwarmu. Kuma in za ki gaya masa ai cikin hikima za ki gaya masa, ba wai ce masa za ki ya daina zuwa kwata-kwata ba. Ya dai ɗan ba da lokaci kafin mu ga yadda Allah zai yi. To ba wani abu, Allah ya kai mu gobe. Da haka Salim suka yi sallama da Mama ya tafi ɗakin sai ya kwanta. Washe gari, misalin ƙarfe 8:30 na safiya Al'amin ya yi sallama ya shiga gidan. A lokacin Mama tana ɗura kunun tsamiyar da ta gama damawa a flas. A haka ta amsa sallamar Al'amin tare da cewa ya shiga falo ya jiraye ta tana zuwa. Ya yi kamar minti 5 da shiga falon sannan Mama ta yi sallama ta shiga, don ɗan ƙaramin faranti a hannunta. A kan farantin ta ɗora wani ƙaramin jug da kofi guda ɗaya, sannan da ƙaramin flas na zuba abinci a kan farantin. Bayan Al'amin ya amsa sallamar Mama sannan ya rankwafa ya gaida Mama cikin girmamawa. Mama ta amsa cikin fara'a, sannan ta ajiye farantin a gaban Al'amin. Ga kunun tsamiya da alala, ko kuma shayi za a kawo maka? Mama ta ce masa. A'a, na sha kunun Mama, Al'amin ya ce mata. To bari na kintsa na zo. Mama ɗakinta ta shige, shi kuma Al'amin ya ɗauko kofin ya tsiyayi kunun ya kurɓa.
Ya buɗe flask ɗin alalen ya ɗau cokali ya tsakura ya sa a bakinsa. Girgiza kai tare da murmushin da ya yi ya sa duk wanda ya gani zai gane wannan kunun da alalen ba ƙaramin daɗi gami da burge Al'amin ya yi ba. Mama ta fito cikin shiri tsaf ta yafa mayafinta a kanta. Ganin ta fito ya sa Al'amin ya ajiye kofin kunun da ke hannunsa. Ya ɗauki makullin motar da ke gabansa ya ajiye. Ya miƙe tsaye. "Ajiye mana ka ƙarashe kununka, akwai maganar da za mu yi," Mama ta ce masa, sannan ta nufi tsakar gida. Bayan Al'amin ya gama shan kununsa, Mama ta shigo rumfar ta zauna. Bayan ɗan shiru na lokaci sai Mama ta ce, "Al'amin, ba abin da za mu ce sai godiya da yi maka addu'a mara iyaka. Domin ka nuna mana ƙauna ta haƙiƙa, ka nuna son ka da ƙaunarka ga Fadila. Alhalin ka san tana da larura, ko da ka aure ta ka san ba maganar haihuwa a tsakaninku. Amma wannan ba ta saka ka yi ƙyanƙyaminta ko ƙyanƙyamin son aurenta ba. Wallahi a halin yanzu a cikin jinsin mutane waɗanda Allah ya haɗa mu dangantaka ta mutuntaka ba ta jini ba,
Ba mu da kamar ka, sai dai na ce Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Mama ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ci gaba da cewa, a matsayinka na mai ƙaunar Fadila, ka ji bayanin da likita ya yi, kuma ka ji halin da ya ce tana dab da ta faɗa. Kansa na sunkuye yana wasa da makullayen hannunsa ya girgiza kai ya ce, na ji mama. Kuma na san Salim ya baka labarin ƙinta da tsanarta ga duk wani ɗa namiji da ya zo mata da zummar aure. Kuma ka san razanar da sharrin ɗa namiji da ta yi ne ta ɗau alwashin cewa ita da aure har abada. Eh, duk ya yi min bayani mama, Al'amin ya ce. Mama ta ce, a taƙaice dai ina son ka sani, Al'amin, ba wani abu ba ne ya sa Fadila cikin wannan halin sai firgicin jin cewar da aka yi kana son ta, za ka aure ta. Don haka Al'amin, ina mai tabbatar maka da cewar duk sanda Fadila ta canza ra'ayi ta ji tana da buƙatar yin aure, to fa ba ta da wani miji sai kai. Amma a yanzu ina mai neman alfarmar da ka janye da zuwa gun Fadila. Ma'ana ko a nan gidan ko a duk wata hanya da ka san za ku haɗu da Fadila, kar ka bari ku haɗu. Idan kai haka shine taimakon da za ka yi mata ta samu natsuwa. Mu kuma a nan insha Allahu za mu taimaka muku da addu'a akan Allah ya sassauto mata da zuciyarta. Kai kuma Allah ya baka dangana har zuwa lokacin da za ta haƙura. Duk maganganun da Mama take yi wa Al'amin kansa na sunkuye yana jujjuya makullayen da ke hannunsa. Idanuwansa sai zubar hawaye suke ba ƙaƙƙautawa. Sharkaf gaban rigarsa ya jiƙe da hawayen. Sai a lokacin Mama ta kula da halin da yake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Al'amin, meye na kuka? Ba don komai ne yasa na kafa maka wannan sharaɗi ba sai don ka ceci rayuwar Fadila. Cikin rawar murya irin ta kuka ya ce, Mama, zan bi umarninki don neman lafiyar Fadila. Amma ni na san rayuwata za ta kasance cikin mayuwacin hali. Don duk sanda na ga Fadila zuciyata takan kasance cikin farin ciki da annashuwa. Cikin sanyin murya ya ce, amma mama, zan nemi alfarma ɗaya.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Cikin rawar murya irin ta kuka ya ce, Mama, zan bi umarninki don neman lafiyar Fadila. Amma ni na san rayuwata za ta kasance cikin mayuwacin hali. Don duk sanda na ga Fadila zuciyata takan kasance cikin farin ciki da annashuwa. Cikin sanyin murya ya ce, amma mama, zan nemi alfarma ɗaya. Duk sanda na zo Kano zan yi wa Salim waya.
Idan na tambaye shi ya gaya min lokacin da Fadila take makaranta zan zo na gaishe ki, don duk sanda na zo gidan nan na ganki sai na ga kamar na ga mahaifiyata. Sai da Mama ta share hawayen da ya ciko mata ido, sannan ta ce, ba komai Al'amin, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Al'amin ne ya kai Mama asibiti, shi ko Salim dama tun da ya sallar asuba ya tafi asibitin don ganin halin da 'yar uwar tasa take ciki. Al'amin bai shiga ɗakin da aka kwantar da ni ba, ya yi sallama da Mama ya juyo motarsa zai tafi, bisa umarnin da Mama ta bashi na ƙauracewa duk inda ya san za mu haɗu. Ya jima a cikin motarsa amma ya kasa tafiya. Ya samu kamar rabin awa kansa na kife a kan sitiyarin motar, idonsa na famar zubar hawaye. Cikin sanyin jiki ya zaro hankicin ɗinsa daga aljihunsa, ya hau goge fuskarsa tare da fyatar majina. Sai da ya gyara fuskarsa tsaf sannan ya fito daga cikin motar. Ya rufe ya nufi ɗakin da nake ciki. Yana hawa barandar dab da ƙofar ɗakin sai ya zagaya ta baya wajen da tagar ɗakin take. Ya tsaya dab da tagar, wanda nan gadon da nake kwance yake. Ya jima yana kallo na tare da zub da hawaye. Ni ko sai bacci nake ba don numfashina da yake fita a hankali ba, da sai a ce ma ba ni da rai. Daidai lokacin da yake shirin barin gindin tagar ne suka haɗa ido da Salim. Salim zai yi magana Al'amin ya ɗora hannunsa a kan leɓensa alamar ya yi shiru. Sannan ya yi masa nuni da hannu alamar ya zo. Salim ya fito ya tarar da Al'amin suka nufi gurin motar Al'amin. Suka tsaya jikin motar. Al'amin ya labarta wa Salim duk yadda suka yi da Mama. Daga ƙarshe Al'amin ya ƙarasa maganarsa da cewa, duk da ban so wannan hukuncin na Mama ba, amma ya zamar min dole na bi umarninta, domin ni ma na tabbata yin hakan ne zai sa Fadila ta samu natsuwa sosai. Don haka ga wannan ka ajiye ko wani abin zai taso sai a yi da shi. Kuma kullum zan dinga kiran ka a waya don jin halin da take ciki. Cikin tausayawa Al'amin Salim ya ce, ai mu ba abin da za mu ce maka sai godiya, amma hidimar da kake ta yi yawa, ka bar kuɗin kawai. A'a, gwara ka karɓa, don ka san hidimar asibitin yawa ne da ita, don idan likitan ya zo ba a san abin da zai ce a kuma siya ba. Ka sani duk abin da zan yi muku ba zan faɗi ba. Salim, so da ƙauna ne yake sawa a yi komai. Yadda nake jin Fadila a jikina kamar matata da muka daɗe da aure da ita, ku kuwa 'yan uwanta na ɗauke ku kamar 'yan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Mama kuwa duk sanda na ganta takan ɗauke min kewar mahaifiyata da ta daɗe da rasuwa. Cikin tausayawa Salim ya karɓi kuɗin. Rafar 'yan dubu-dubu ɗai-ɗai ce guda biyu. Kwana na 5 a asibiti na fara murmurewa. Kullum su Falila da Kamila sai sun je asibitin da yamma. Gwaggo Yaha da Mama kuwa a asibitin suke wuni. Shi ko Al'amin kullum yakan yo waya kamar sau 10 don jin ya jikin nawa. Amma Salim yake yo mawa. Ranar da na cika kwana 8 aka sallame ni daga asibitin. Na ji sauƙi sosai sai dai rashin ƙwarin jiki da yake damuna. Shi kuwa sai a hankali. Wata sabuwa in ji 'yan caca. Misalin 12 rana ne muka isa anguwarmu. Gabana ya yanke ya faɗi. Mutane danƙam a ƙofar gidan Yaya Adnan ga motar 'yan kwana-kwana guda uku a ƙofar gidan. Ma'aikatan kwana-kwana sun zura mesoshinsu da suke ba da ruwa ta cikin motar kwana-kwanan ta ƙasan gidan. Mai adaidaita sahu ya sauke mu a ƙofar gida. Ni da Gwaggo Larai da Mama duk sai juyayin abin da muka gani ya hana mu shiga gida. Sai salati muke tare da tambayar zuciyoyinmu ko menene yake faruwa a gidan Adnan? Don ganin motocin kwana-kwana, amma a saman gidan ba mu ga alamar hayaƙi ko wuta na ci ba.
Mamana ta fi kowa ruɗewa tare da tausayawa ko me ke faruwa. Bai kamata mu tsaya mu zura ido ba mu tambaya ba, mu ji ko me ke faruwa. Mamana ta ce haka kawai mu tambayi wa, ko me ya same shi ina ruwanmu da shi me ya yi mana zafi. Gwaggo Larai ta kalle ni ta ce mu shiga gida. Shigewa gida ne Gwaggo ta biyo bayanmu. Ni dama ina shiga gida ɗakina na wuce ne kwanciyata don har yanzu jikina ba ƙwari. Sallamar Karima na jiyo ta shigo gidanmu tare da sallallami tana faɗin, ai dama duniya budurwar wawa ce, yau Adnan yana ganin tashin hankali. Kafin ta ƙarasa magana mama na ta tari Karima da tambayar ta mai ya faru. Karima cewa ta wai matar Adnan ce da 'ya'yansa a cikin tukunyar gas ta yi bindiga ta kama da wuta da su a cikin kicin ɗin. Ƙofar kicin ɗin ta rufe da su a jiki. Har yanzu an yi an yi a ɓalle ƙofar, ƙofar ta ƙi ɓulluwa.
Kuma bata ƙarasa maganar ba ƙanina Amir ya shigo gidan da gudu. Tun daga soro yake cewa, "Mama, kin ga matar Yaya Adnan da 'ya'yansa duk sun ƙone a kicin, an fito da su duk sun mutu." Salati mama ta saka cikin jajantawa, kamar tare Amir yake da Salim. Shi ma shigowa ya da hanzari yana ce, "Mama, kin ga wai 'ya'yan Adnan ne suke rigima za su ci indomi, kuma masu aikin Fauziyar da masu rainon yaran duk ta aike su. Don haka ta shiga kicin da kanta tana dafa musu indomi. Ashe Fauziya bata sani ba yaran sun shiga kicin ɗin sun ɓulla filin da aka saka tukunyar gas a gurin suka dinga wasa da tukunyar gas ɗin har suka kwance bakin tukunyar, wutar ta tashi. Kicin ɗin ya kama da wuta. Gashi ƙofar kicin ɗin ta rufe kanta, da ƙyar aka ɓalle ƙofar kicin ɗin aka kashe wutar. Amma Fauziyar da 'ya'yanta duk sun ƙone sun zama kamar gawayi. Gashi wai Adnan ɗin baya nan, amma yau aka ce zai dawo. Kuma an ce wutar ta ƙona ko'ina na cikin gidan har ɗakunansu, amma waje ne bata fito ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yaron nan ya ga tashin hankalin da bai taɓa ganin irinsa a rayuwa ba. Mutuwar mace da 'ya'ya lokaci guda, mai yafi wannan tashin hankalin? Gwaggo Larai ce ta katse mama cikin fusata, "Haba Mariya, ya za ki ce bai taɓa ganin mutuwa irin wannan ba? Ko kin manta iyayensa ma gobarar ce ta ƙone su lokaci guda?" Haka ne, mama ta ce. Sannan ta kuma cewa, ai abin da ya sa na ce mutuwar da bai taɓa yi masa ba, saboda na ga yadda yake tsananin son matar da 'ya'yansa. Kin ga fa akan matar ya rabu da 'yar uwarsa ta jini. Shi ya jiyo, kaɗan ma ya gani, Gwaggo ta ce. Ni ko duk hirar da suke ina ɗakina a kwance ina jin su. A ranar da daddare muka samu labarin Adnan ya dawo, kuma yana jin abin da ya faru ya kiɗime, bai san sanda ya fita daga hankalinsa ba. Ya faɗa kan wani ƙarfe mai tsini da aka ajiye a ƙofar gidansu, an yi amfani da ƙarfen ne domin ɓalle ƙofar kicin ɗin da shi lokacin da ta ƙi buɗuwa. Ai ko yana faɗuwa ƙarfen ya cake masa ciki, amma wajen mararsa ne ya dinga malala da jini. Cikin hanzari direbansa da sauran ma'aikatan gidan suka ɗauke shi suka tafi da shi asibiti. Mamana ta tausaya masa matuƙa. Ni ko na fara jin sauƙi ina ta murmurewa saboda kula da nake samu. Ga shi duk sati-sati sai mun je mun ga likita asibitin da na kwanta. Daman Al'amin ya buɗe min fayil a asibitin. Ya ce ba ni ba ma duk wanda ba shi da lafiya a gidanmu a kai shi asibitin. Kullum sai Al'amin ya yi wa Salim ko Amir waya ya tambayi lafiyarmu, kuma ya ji ko akwai wata matsala. Amma tun da yake kira Salim a waya bai taɓa cewa a bashi ni mu gaisa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka.
Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.